أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan karatu mana dausayin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muna cikin wannan littafi mai albarka, wato Tarihul Hawadis wal Ahwal Annabawiyya na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Maliki al-Hasani rahimahullahu ta'ala. Muna cikin shekara ta shida ta hijira in ba a manta ba. Yace fi hazi sanati furidal hajj ala sahih inda kathirin min ash-shafi'iyya wa qala ba'dun fi tasi'a. Wato a wannan shekara, in ba manta ba, mun zo ƙarshen shekara ta biyar, wannan ta shida. Mun faɗi hawadis na shekara, mun faɗi hadisul ifki, ayoyin da suka sauka, mun faɗi matsayin malamin fiqh wajen martaban sai da Aisha radiyallahu ta'ala anha da bambanci da sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mun faɗi auren sai da Zainab bintu Jahshin, wanda dalilin ta ne wato ayoyin suratul Ahzab suka sauka, kuma a cikin ayatul hijab ta sauka. A matsayin mu na ɗaliban ilimi, musamman ƴan uwana ɗaliban ilimin tafsiri ko alqur'ani ko ulumul qur'an, yana da muhimmanci mu fahimci muhimmancin sanin a shekara kaza aya kaza ta sauka. Idan ayatul ahkam ce, kaga ta yi nuska watakila ayan da suka wuce a baya, ko kan lokacin abin ba wajibi bane. Misali anan a shekara ta biyar, shi Said Alawi ya ce wa fiha, bayan ya faɗi wato hadisatul ifki da ma'anonin, sai zai ce wa fiha sana tazawwaja Nabi sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi Zainab bint Jahsh. A shekarar Nabi sallallahu alaihi wasallam ya aure sai da Zainab bint Jahsh ibn Jahsh ibn Ri'ab al-Asadiyya. Mun riga mun san, mun faɗa cewa tana da yayunta guda biyu, akwai Abdullahi ibn Jahsh, dukkan su ƴaƴan goggon manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Mahaifiyar sunanta Umaymatu bint Abdul Muttalib, ƴar uwan Sayyidina Abdullahi ne. Sai za idan Zainab bint Jahsh take da daraja a cikin mata Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da Aisha tana cewa wahiyal lati kanat tusamini inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ita take kusan kaman kunnen doki da ni a wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam wajen daraja. Tana da kyau matuƙa saboda ƴar goggo Annabi sallallahu alaihi wasallam, daman karkai mamaki ta zama kyakkyawa. Sannan kuma da dai daraja da jin dole akwai jin wannan cewa ita da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƴaƴan namiji da mace ne, tana da wannan radiyallahu, dole za ta ji wannan martaba da darajar da Allah ya bata. Wannan ya bata matsayi matuƙa. A dalilin ta ne ayoyi nabiyu ya lazina mun tadkhulu buyutan nabi ta sauka a aurenta ne, hijja ta shekara 5. Sayyidina Anas dan Malik yace Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa mana walima da yawa da muka ci abinci da nama kamar auren Zainab bintu Jahsh ba. Saboda me? Allah ya daura auren da kansa. Falamma qada Zaid mina wa daran zawwajnaka. Mun faɗi abin da ya faru cewa Zaid dan Harisata dan Banu Kalbin ne. Banu Kalbin Laraba ne can daga Banu Qudaa. Mun faɗi yadda aka sace shi, aka saida shi a kasuwa. Sai Hakimu ɗan Hizam ɗan Huwailidi, wanda sai da Khadijatu bintu Khuwailidi gwaggonsa ne, ya gan shi a kasuwa ya siyo shi ma gwaggon tasa, ita uwar muminai sai da Khadijatu bintu Khuwailid, ya kawo mata shi kyauta. Ita kuma sai ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautan shi. Yana ne yana zaune, sai baban baffansa ya gan shi a Makka ya gane shi, yace Zaidu kai ne anan? Yace eh. Yanzu kana ina? Ce ina wajen sabon mai gida na Muhammadu ibn Abdullahi al-Amin sallallahu alaihi wasallam. Yace to zan zo in zo da babanka mu zo mu fanshe ka. Sai ya ɗauko baban suka zo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su, yace na muku fiye da haka mana, ai ba sai kun biya ba ma, in dai yace ya zaɓe ku, ku tafi da shi kyauta. A kira Zaidu aka bashi zabi. Zaidu wannan wane ne? Yace wannan babana. Wancan fa? Yace babbana. Ni bai ce kai mai gidana. To in ka zaɓi su na yafe maka, na yanta ka kaje. In ko ka zaɓi ka zauna da ni, to sai ya fashe da kuka. Yace wallahi na zaɓi in zauna da kai ina bawa, aka yin kuma wajen iyayena ina da. To wannan yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda karamci irin Iyayen suka ce, yanzu Zaidu ka zaɓi bauta akan ɗiyauci? Ce ni na san me na gani dangane da wannan, ba mai raba ni da shi a duniyar nan. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kama hannun Zaidu ya kai shi ƙofar Ka'aba a gaban jama'a, daga nan ce daga yau na mai da shi ɗana, kar a ƙara kiransa Zaidu ibn Harisa, ta sunansa Zaidu ibn Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To daga baya da Qur'ani ya soke hukuncin tabanni cewa wa ma ja'ala adiyakum abna'akum zalikum qawlukum bi afwahikum wallahi yaqulu lakum ya tasabi udum li abaihim wa aqsadu inda Allah. Sai aka kuma Qur'ani ya ce daga yau kar a ƙara kiran wani da ɗan wani in ba ɗansa na aihuwa ba. Sai aka kwake sa Zaid ibn Harisata. To da sai da Zainab bint Jahsh ta isa aure kuma ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ana ganin kamar shi ne ma dangi duk suna ganin kamar shi zai aure ta saboda darajanta. Sai ya ce ni kuma in dai kun yadda da sai in nema wa Zaidu nawa. Sai suka ce to ba wai mun ki ba ne, amma fa Zaidu na an dafa bawa ne, ita kuma ga darajanta ba Quraishiya, Banu Asadi ta wajen mahaifinta, Banu Hashim ta wajen uwarta, ‘yar gogo Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk da Zaidun Balarabe ne asalinsa, shi ma fari tas, suka ce farinsa kamar ma auduga, amma dai su ba su manta an taɓa sai da shi ba. To iza qadallahu wa rasuluhu amran an yakuna iko ko wata mumina bai kamace su a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke hukunci sannan su ce suna da zaɓi. Wanda ya saba muna Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan ya ɓata ɓata bayyananniya. To wannan sai ya zama wato sai ya zama da ayat ta sauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biya musu, sai ɗan uwanta Abdullahi dan Jahsh ya ce ni kan na yadda da hukuncin Allah. Ita ma tace ta yadda, aka yi aure. To in an yi aure ba za ta manta matsayinta a cikin al'umma da darajanta, dole ta riƙa jin wannan a jika. Shi kuma bai iyawa, abin yana masa nauyi. Yayi ta neman shawara, ya Rasulullahi, kamun izini in sallame ta. Kullun ya koka masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amsik alayka zawjaka wattaqillah, ka riƙe matarka ka ji tsoron Allah. To kullum ana haka ana haka, wata rana bai shawara da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kawai sai ya sake ta. Da ya sake ta ƙare idda, Allah yana so ya amfani da Zainab binti Jahshin da aurenta ne dan ya tabbatar cewa ɗa in ba haifansa aka yi ba, in don tabanni ne bai zama ɗa ba. Da haka sai ya yi wa Annabi umarnin da Annabi ya fi jin nauyi, shine ba ma cewa ka nemi aurenta ba. Falamma qada Zaid min wataran zawwajnaka, da Zaid ya sake ta mu kuma sai muka aura ma ita, ba mun ce ka aure ta ba, mun aura ma ne. Tana ga sauran mata Annabi sallallahu alaihi wasallam zawwaja kunna ahali kunna wa zawwajani Allahu min fawqi samawati sab'i, cewa ku uwayenku suka aurar da ku, iyayenku, danginku, wanki wani bi alina, ni kuma Allah ya daura aure na, ya turo Jibril da wahayi cewa an daura auren nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shirya walima. Shine Alqur'ani ke ba da labarin wa istaqulu lillazi an'ama Allahu alaihi, ay an'ama Allahu alaihi bil islam, wa an'amta alaihi, ay an'amta alaihi bil itqi. Kake ce masa me? Amsik alayka zawjaka wattaqillah. Ya Rasulullahi, ka tuna lokacin da kake gaya wanda Allah ya masa ni'ima ya bashi musulunci, kai ko ka masa ni'ima ka yantar da shi. Ce ya riƙe matarsa ya ji tsoron Allah, in ya shawarce shi kullum in sake ta ce aka ji tsoron Allah ka riƙe ta. Shi ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Allah na masa auren ba zai je ko ina ba. To shine wa tukfi fi nafsika man la mubdi. Yana boyewa, kana boyewa a ranka abin da Allah fa zai bayyana, shine cewa auren ba zai je ko ina ba. Wa takshan nas ay tastahayi minan nas. Wani bai isa Annabi ya ji tsoron sa ba akan Allah. Ana ganewa? Dole a fahimci wannan nassi fahimta mai kyau. Domin ƙarshen ayoyin masu fasara allazina yuballighuna risalatillahi wa yakshawna wa la yakshawna ahadan illa Allah. Masu isar da saƙon Allah, Allah kaɗai suke tsoro, tsoron wani sa. Kaga su ma Musa ne masu isar da saƙon Allah. Shi ko shine liman. To a taɓa liman su fi mamu? Ai bata taso ba ma. Kaga ya nuna wancan khashiya ɗin kunya ne. Kana jin kunyan mutane. Bayan kuma wannan abu na Allah ne. Ana ganewa? To da yayin da Allah zai ya saki ya sallame ta sai muka aura ma ita. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya walima.
Aka ci abinci. Anas dan Malik na gaya mana cikin hadisin Bukhari cewa da aka ci abinci saura mutum uku suka ƙi tashi, suka zauna a tsakar gidan suna ta hira. Shi ko Allah ya shi da kunya sallallahu alaihi wasallam. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashadda haya'an min al-azra'i fi khidriha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi budurwar da aka sa wa lullubi za a kai ta gidan ango da take rufe fuskar na, Annabi ya fi ta jin kunya sallallahu alaihi wasallam. So in ya shigo ya ga suna hiran nan, sai ya juya ya fita, sai ya dan ya shige ya fita har sau uku ba su tashi ba, suka ci gaba da hiransu, sun gama fice abincin. Ana sai ce ina bin sa a baya, sai ya shiga ɗaki, sai da zai bin yana shiga sai na je na bi wannan ayoyi, wahayi ya saka masa take: ya lizamu la tadkhulu buyutan nabi illa an yuzana lakum ila ta'amin ghayra nazirina inahu walakin idza bitum farkulu wa idza ta'intum fantashiru wala musta'nisina li hadis inna zalikum kana yu'zi an-nabiyya fayastahi minkum wallahu la yastahi min al-haq. Daga yau ma fa idza sa'altum ta fas'aluna min wara'i hijab, cewa ya ku mu ne kar ku ƙara shiga gida Annabi sallallahu alaihi wasallam sai in gayyatar ku akai, ku zo ku ci abinci. Nan ma ba ku zo na bai nuna ba, ku zo kuna jira wa abinci ya nuna a sauƙi. Ku dai an kiya ku zo ku ci, farko ku shigo. Bai za ta inti go ji ko fantashiru ku watsi wala Musa in sin da diskar ku shantake ku yi ta hira, ku zauna ku tsintake a tsakar gidan ku na ta hira. Hakan na cutan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuna jin kunyan muku magana, amma Allah bai ku ba ku kai Allah ya ji kunyan ga mu gaskiya ba, ba ma wanda ya kai. Allah la yastahi min alhaq. Ba wai kunya ba sifan Allah ba ne, kunya sifan sa ne subhanahu wataala. Inna Allah la yastahi an yarfa abduhu yadayhi ilayhi wa yadu aw yadahu ilayhi wa yadu fala yujib fala yastajibu lahu kama qala. Allah na jin kunyan bawa ya ɗaga hannu ya roƙe shi ba zai karɓa masa ba. Ana ganewa, amma wai dai kunyan muku bayanin gaskiya ku ba ku isa ba. To fa idza sa'altuna fa in kun zo tambayan mata Annabi sallallahu alaihi daga yau tambaye su bayan labule, in wani abu za ku karɓa. To ayatul hijabi ta sauka kenan a shekara ta 5. To kaga mu ɗaliban ilimi yana da muhimmanci a wurin mu mu bi Qur'ani yadda sahabbai suka bi shi, suka san kowace sura, kowace aya yaushe ta sauka, a wace shekara, kuma ma da rana ko da daddare, da safe, kuma a wace munasaba, waye dalilin saukan da in tana da asbabun nuzul, in da sababun nuzul kenan. To wannan ayat ya ce wa fi hadhihi sana nazalat ayatul hijab. Ana ji ya annabi kulli azwajika wa bantika sa yudnina lana min jalabibi a shekarar ta sauka. Zalika adna an yurafna fala yuzai. To sai mu shiga shekara ta shida kenan, cewa a cikin fi hadhihi sanata furidal hajju, fi hadhihi sanati furidal hajju ala sahih. A shekara ta shida na aka farlanta aikin hajji a ra'ayi mafi inganci inda kasirin min shafi'iyya, a wajen yawancin malaman mazhabar shafi'iyya. Wa qala ba'dhum fi tasi'a, wadansu malaman suka ce shekara ta tara ne. Su hujjan su shekarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura aje Abubakar ya je aikin hajji a maimakon shi shekara ta tara. Shi tunda baya son zuwa ya je ya ga mushrikai suna dawafi tsirara, ka san ba sa sa kaya, wai kayan da suka sabi Allah da su ba su yi dawafi da su ba. Akwai daidai inda suke cire kayan sai zo su yi dawafi tsirara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je ga aka tura Abubakar ya hajji a maimakon sa, ya tura Sayyidina Ali ya biya musu alƙawura na suratul Tauba, kuma ya ga musu Allah ya tsufa bil baiti uryanun ba da amikum haza, kar wani ya ƙara ɗawafi tsirara daga bana. Wa Allah ya hujja mushrikun, kada wani matsafi wani arne ya ƙara ji, inna mushrikuna najasun fala yaqrabu masjidal haram ba da ami maza. Yawa. To wani suka ce ta bana ne, kuma banan ne shekara ta shida da ayat ta sauka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya umra, tafiya da ake haji a watan Zulqa'da, har nan Makka suka hana shi shiga. Ana ganewa shekarar Fathu Makka kuma ba yi ba. To wallahu alam. Shekarar Fathu Makka kuma ya naɗa Amirul Hajji, shine sarkin Makka da ya naɗa sabo, shi wannan wato Attab ibn Usaid. Ran da ya musulunta ran kan shi gwamna, ba washe gari ba, kuma yaro ɗan shekara 18. Shekaran jefa ƙuri'a a yanzu shine shekaran zama gwamna a wajen manzo Allah. Kaga ko ai magana haƙƙin matasa Ko kuma na Too Young to Run, ko kuma matasa a ba su dama. Dan Allah kar a gaya musulunci, musulunci ya gama yin nasa tuntuni. Shekarar da kuka yadda a jefa ƙuri'a, shekarar ne annabi ke naɗa gwamna. Kaga da Allah da musulunci da turawan yamma, wa ya fi ba wa matasa yanci? Tunda musulunci ya naɗa gwamna ɗan shekara 18, su suka ce wai sai ya kai ne ma jefa ƙuri'a. Wannan ai tauye haƙƙin yara ne. Su suke kukan cewa a ba da haƙƙin yara, a ba da haƙƙin yara. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya kashi ba yaro haƙƙi. Yaro in ya zo fadansa ya saba zuwa da tsuntsu, ran da bai gashi da tsuntsun ba zai tambaye shi, ya Aba Umair, ma fa'alan nuge? Yaron nan fa Anas ya ce sunansa ne Umair. Annabi ya masa alkunya wa ya aba, ya baban Umair, ya Aba Umair. Yaro dan ƙarami wai kar a kira wai shi ma dan ji kansa da daraja. Ko yanzu shi yana mu ko ya ga ƙaramin yaro sai ce malam wane, dan kucin yaro ko wando bai daura ba, sai ya kira shi malam wane saboda koyarwa na ma'aiki cewa. To wannan kenan. A shekaran ne to ayan aiki hajjin mun riga mun santa a suratul Ali Imran, walillahi ala nasi hajjul baiti, a wata kira hijjul baiti man istata ilayhi sabila. Allah ya wajabta wa mutane, yana da haƙƙi a kansu da su hajjaci ɗaki. Da ayat ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara su ya ce musu, inna Allah kataba alaikumul hajja fahajju. Allah ya wajabta muku hajji, da haka ku je ku yi aiki. Suka ce afi, wani ya tashi ya miƙe ce, afi kulli amin ya Rasulullah, hajjin nan kamar azumi ne shi ma kowace shekara? Sai ya shiru. Idza ka ce afi kulli amin ya Rasulullah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiru. Ana uku sai ya ce, law qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum, da'uni ma taraktukum, fa innama ahlaka man kana qablakum kasratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, idza amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum wa idza nahaytukum an shay'in fantahu. Ya Rasulullah, hajji nan duk shekara ne? Ce to wallahi da na ce eh, da ya tabbata duk shekara, da kuma ba za ku iya ba. Duk shekara ko aiki mi kayan shi, duk wani baligi ya ɗau hanya aiki haji, to shanu nawa zai saida a duk shekara, gonaki nawa zai saida, kullum sai da kaya tafi. Ya ce da ba za ku iya ba, kuma Allah ba zai ɗaga mun kafa ba don ba ku iya ba. Da haka ku bar ni a inda na tsaya, a inda na bar ku, ku bar ni a wurin, kar ku matsa ku nemi ƙari. Abin da ya halaka wanda suka zo kafin ku kenan, Bani Isra'ila, yawan tambaye tambayensu da jayayyansu da annabawansu ma annabawansu. In na umurci ku da abu ku yi gurgure da ku yi, in na ne ku ku hannu. To wannan sai ya zama fi hazihi sana, ai as-sana sadisa kenan. Qahattan nasu fastasqa lahum sallallahu alaihi wasallam fasuqu. A shekaran ne aka samu fari, aka samu qahat, wato fitan nasu fastasqa lahum sallallahu alaihi wasallam fasuqu fi Ramadana. A shekaran aka samu fari, mutane suka gamu da fari na rashin ruwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa musu ruwan sama, da watan Ramadana aka samu ruwa. Wa fi hadhihi sana, ai shekara ta shida yanzu, kusifati shamsu wa sallan nabi sallallahu alaihi wasallama salatal kusufi. Aka samu kisfewar rana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ja mutane sallan salatul kusufi, wanda an san ana yin ta, za a tsaya a yi Fatiha, a biya kaman Bakara, a yi ruku, a daɗe gargadon daɗewar ɗaka a tsaye, sannan a sake miƙewa, a sake tsayawa kaman kusan da aka biya Ali Imrana ko kaman da aka a sake yin ruku. Yawa ita kaɗai ce mai ruku'u biyu. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekarar ne nazala hukmun zihari, hukuncin zihari ya sauka. Sababu anna Aus ibn Samit qala li zawjati Khawlatu bint Malik, anti alayka dhari ummi, fa nazalat al ayatu min suratul Mujadala. A shekarar ne wato hukuncin zihari, ma'anan zihari, Laraba na da wani abu, mutum ya fishi da matarsa yana so ya wahal da ita, sai ya ce mata anti alayya ka zahri ummi, na haramta ki akan kaina kaman saki ta kuma ga mata ka, sai ta kai ƙara wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta sami sallallahu alaihi wasallam a ɗakin sai da Aisha, ta ce ka san mata ba sa son sirrin su, ko matar ka mata ji.
Yawwa, to ka san mata ba sa son sirrin su aji. Ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ina da sirri. To da sai da Aisha ta sai ta ce, ya Rasulullahi, ga abin da ya faru tsakanina da mijina, ya haramta ni wai yadda ya haramta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce mata, to ni dai Allah bai ce mun komai kai ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yadda ka abu amma zalunci ko ga zaluncin karara, matukan Allah bai ce komai ba. Abin da ci gaba da nana ta makin, kar ka ɗauka addinin nan da hikimomi da sanin ya kamata da dubawa aka zalunta aka da shi aka haɗa shari'a, wahayi ne tsalla. Wato koya abu yake zalunci ƙarar ka kawo gabansa alaihi salatu wassalam, inda Allah bai ce komai akai ba, to abin da zai gaya maka kince ni har yanzu Allah bai ce mun komai akai ba. Sai dai in ka ci gaba da naciya kana kuka, Allah da kansa ya ji kukanka subhanahu wataala, sai ya saukar da wahayi a dalilin haka ya faɗi hukunci. Haka aka yi da matar da aka jefa mata mayafi, miji ya ce ya gaje ta, ta kawo. To sai dai in a adalcinsa nan ya ji kukana, kuma na san zai fitar min da haƙƙina. Kwatsam sai ga wahayi, Allah ya ce haƙiƙa wannan ta faɗi gaskiya. To wannan kenan. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai Alqur'ani ya sauka masa suratul Mujadala, qad sami Allahu, cewa haƙiƙa Allah ya ji qaulan lati tujadiluka fi zawjiha, zancen mata na wato Khawlatu bintu Malik, waɗansu sun ce bintu Hakimin. Shi a nan malamin ya kata a matsayin Khawlatu bintu Malik, wani zai ta Khawlatu bintu Hakimin ne, Allahu a'lam. Qaulan lati shi allati tujadiluka fi zawjiha, take jayayya da kai akan mijinta, wa tashtaki ila Allah, tana ɗaukaka ƙaranta zuwa ga Allah. Take ya Rasulullah, inni ashtaki ila Allah, ina ɗaukaka ƙara zuwa ga Allah ya Rasulullah. Sai da Aisha ta ce abun mamaki, ni ina daga waje ban ji magananta ba, amma Allah sai gashi yana cewa qad sami Allahu qawlan lati, Allah ya ji zancen maganar na Allah tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki. Alhamdulillah, bari za ka nema ka bi da su. Shikenan, a wata shaki ilallah. To wannan sai ya zama a dalilin ta wannan ayoyi suka saka, wallahi yasma'u tahawura kuma inna Allaha sami'un basir. Allah ya ji muhawarar da kuka yi ya Rasulullah, Allah mai ji ne kuma mai gani. Sai ya kawo hukuncin zihari. Wa fi hadhihi sana, a wannan shekarar ne waqa'at ghazwatul Hudaybiyya, yaƙin Hudaybiyya ya faru a wannan shekara ta shida ta hijira, cikin watan Zulqa'ada kenan. Wa sababu, sababin yaƙin, sababin ghazwatul Hudaybiyya, duk da ba yaƙi ba, da niyan umra aka fita. Annan nabi sallallahu alaihi wasallam ra'a fi manami annahu dakhala al-baita wa ashabuhu aminina muhalliqina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ya shiga ɗakin Ka'aba shi da sahabbansa suna masu aminci, masu aski sun yi aski, masu sosai, muhalliqina ru'usa muqassirina, suna cikin wannan yanayi. Fa kharaja min al-madinati al-munawwarati mu'tamiran, sai fita daga Madina, gari mai haske, yana mai umra, yana mai ɗaukan umra. Walakinahu lam yatamakka min dukhuli Makka, sai dai bai samu damar shiga Makka ba. Fata halala inda hududil haram, sai ya kwanci umrarsa a daidai wajen bakin boda na harami, saboda da ya zo ɗin da farko dokinsa ko raƙumarsa ta ɗanyi ya ɗanyi tuntuɓe, ya ɗan tsaya ce, ah, me ya same ta ne? Habasa habisul fil, wanda riƙe giwa nan ba ya riƙe raƙumi na nema. Sai ya ce amma ba dama, da abu da mutane uku suka nema zan musu. So da yasa sai ya aika abun nan, ya aika wani mutumi da farko, ya ce ya je ya gaya musu cewa ya zo niyan umra ne ba yaƙi ba, don kar su ga an yaƙi bara shekara ta 5 a Khandak, bana su ga an shigo gari su ɗauka yaƙi ne, ba yaƙi ba ne. Da aka aika mutumin nan suka ce masa ina aika je ga masa in yaƙi ya zo mu mun shirya, in ba yaƙi ba kuma ina. Suka tashi za su kashe mutumi ma, da ƙyar waɗansu suka ƙwace shi, a Habish suka ƙwace shi ya tsira. Daga baya aka ce wa za a tura, aka ce a tura Usman ɗan Affan.
Har ta kai gama daga ba sun turo waɗansu suna na harbin mutane a cikin shema Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai masu kibau haka, kibiya haka. Daga ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bari ya tura Usman. Ya tura, aka cewa za a tura ta ba wanda tura ya shiga Makka lafiya kamar Usman ibn Affan. Sai ya tura shi alaihi ridwanullah. Ya je suka ce masa, kai ga ka ga ɗakin kai abin da ka ga dama, amma banda mai gidanka Muhammadu ba za mu bar shi shigo ba. Sallallahu alaihi wasallam ya ce, to ni ko me zan yi da ɗaki Annabi ya dawo? Ma kuntu li atufa hatta ya tufa Rasulullah. Ai wallahi ba zan taɓa yin ɗawafi in ba Annabi ya zo ya ɗawafin nan ba. To ba su kashe shi ba, amma sai suka riƙe shi. Ka yaɗa akan an kashe a ga me za a yi. To anan ne aka yi bai'atul ridwan. Shi ne malamin ya ce wa fi hazihi gazwati, a wannan yaƙin ne aka yi kanin bai'atul ridwan. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam samu labari sai ce to duk a zo a yi bai'a. Imamu Muslim ya rawaito a cikin hadisi Kitabul Imara, hadisin Sayyidina Jabir dan Abdullahi da kuma waɗansu ruwatu haka, cewa baya ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun yi Annabi sallallahu alaihi wasallam mu baya a gindin bishiya, ala Allah na firra, akan ba za mu taɓa guduwa ba a wannan yaƙi da ake yi na a shiga da za a yi na Makka, duk abin da ya murce mu za mu. Wani kuma a cikin su ya ce baya na alal maut, mun yi baya ne akan wallahi sai dai mu mutu, ba abin da zai. Wani wace ko a ala Allah na firra, to duka magana ɗaya ce, in dai ba za a gudu ba yan tsaya ko da mutuwa ne ta faru za ta faru. To wannan sai su mutum 400,000 suka yi mubaya'a. Mutum biyu ne ko cikin munafukai suka ɓuya bayan raƙumin su, su ba su Allah ne ɓoye su, wasu sun ɓoye kara kansu su yi mubaya. Manzala sallallahu alaihi wasallam na gindin bishiya ake zuwa ana mubaya. Idan ka zo ba kai zaka ɗaura hannunka ba, a'a zaka shimfiɗa hannunka a ɗauko hannun manzon Allah, dan kai baka isa hannunka ya hau kan hannun Annabi ba sallallahu alaihi wasallam, sai hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau sama da hannunka. Shi yasa yace yadullahi fauqa, ba ta hata ba. Ne zai bayu naka ina mai bayu Allah yadullahi fauqa din ba ta ta aidihim ba. Ana ganewa? Wannan bai'a mai tarihi aka shige ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube su bayan an gama yace antumul yawma khairu ahli al-ard. Yau a duniyan nan Allah bai da kaman ku a bayan ƙasa gaba ɗaya. Ku da kai ba ne kun fi duka wanda suke bayan ƙasa. Kuma wannan lamba ta tabbata da alƙiyama ta tsaya, babu kaman su. Mutum 400,000 nan. Lamba ta farko a musulunci shine a ce kai ahlu badr ne. Lamba ta biyu wataƙila da kai aka yi Uhudu ko Kanda ko bai'atul ridwani kan. To yanzu zo bai'atul ridwani nan ana ji baya da wannan sa ce ka musulunta kafin Fathu Makka ne. La yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatala ulaika a'zamu darajatan min allazina anfaqu min ba'du wa qatalu. Daga nan sai a zo ana tambaya ka ga annabi bayan Fathu Makka kan ka ga annabi da rai? Akwai hajjin bankwana ko bayan hajjin bankwana? To daga lokacin kuma ƙasa da su to kowa ma ba sahabi bane wanda ba sahabi ba. To wannan shine. Da aka gama bai'a sai ya ɗaga hannunsa mai girma. Yace wa hadhi kaffu Usman. Ga hannun Usman shi ma na masa bai'a. Daga nan aka gane da mu. To daga nan aka gane shi Usmanu na nan da ransa. To wannan bai'atu ridwani kenan. Shine ce wa sababu annan nabi sallallahu alaihi wasallam ba'asa Usman ila Makka wa ushiya qatluhu. Ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika Usmanu Makka sai aka yaɗa wai an kashe shi.